Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Likitoci sun ciro wani kifi mai rai daga cikin wani mutum. Hukumar Hisba ta cafke wata mata da ta ƙware wajen yin caca, har ma wajen cacar an yi mata laƙabi da gartagiya uwar caca. Wata mata ta tsinci talatar ta a Laraba bayan ta so yin amfani da gawa a matsayin kwalataral ɗin banki ko ajiye da tusa ta ƙurewa bodari. Wani matashi ya gamu da ɗaurin talala inda zai share masallacin Hisba na sati 2 bayan samunsa da cin mutuncin maƙocinsa. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na yau zai faro ne da wata matashiya, ko in ce wata gaba, wacce take bawa al'umma ban mamaki da al'ajabi a salo na sarƙaƙiya, ko kuma in ce salon duniya rawan 'yan mata, wato na gaba ya koma baya. Mai sauraro, bari maka zancen mata, wato kwan gaba kwan baya ko kuma gwari-gwari in ji Bahaushe. Batu ne na yadda tashin goron zabi na ababen more rayuwa yake ci gaba da zama tarnaƙi a zukatan al'ummar ƙasar nan. A kwanan nan an jiyo cewa dala ta fara yin ƙasa, dama kuma duk tsadan kayayyaki an ce wai ya ta'allaka ne akan farashin dalar Amurka. Amma fa wani abun mamaki shine har yanzu ba a fara samun saukar farashin kayayyakin ba duk da saukar farashin dala. Hatta kayan gida wanda ba da dalar ake sayan su ba, su ma sun zama garari. To amma fa a daidai wannan lokaci ne matatar fetur ta Dangote ta fara aiki, sai gashi Dangoten ya karya farashin man dizal. Lamarin da ake ganin sa a matsayin wani hoɓɓasa wanda ake ganin za ta fara kawo ƙarshen farashin kayayyaki, ciki har da man fetur ɗin. Ko da yake wani masanin tattalin arziki a ƙasar nan, Abdul Nasir Turawa Yola da ke Jami'ar Tarayya ta Dutse, ya ce abu ne mawuyaci a samu sauƙin saukar farashin kayayyaki a ƙasar nan.
Magana saukar kayayyakin masarufi, a lokacin da kayayyaki suka dinga tashi watanni uku biyu, lokacin da dala ta kai har kusan 1,900 a kan naira saboda karyewar darajar naira ne. Amma yanzu maganar da ake, a darajar naira ta farfado, saboda haka ana expecting cewa kayayyaki su sauka. To a fannin ilimin tattalin arziki akwai abin da muke cewa price rigidity. Duk lokacin da farashi ya hau sama, to saukansa gaskiya yana da wahala. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ga farashin kayayyaki bisa sauka ba.
To bari mu tsahirta a nan, a shirye-shiryenmu na gaba za mu ƙara faɗaɗawa. Za kuma mu koma kan batun alkawarin da gwamnatin jihar Kano ta yi wa malaman Besda da ke koyarwa a makarantun allo. Tun da fari dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ne alkawarin baiwa duk 'yan Besda aikin permanent da pensionable, amma sai an yi musu jarabawa tare da tantance su. To sai dai wasu sun tsallake, wasu kuma akasin haka. Makin da aka sanya a matsayin babban maki shine maki 50 zuwa sama, to amma wasu sun ci 48 a cewar su, wasu kuma sun ce an shigar da 'ya'yan shafaffu da mai, wato 'ya'yan masu faɗa aji. Lamarin da ya sanya wanda ake hakan domin su suka kasa samun guraben aiki, wanda hakan ya sanya suka shigo tare da roƙon gwamnan jihar Kano da masu ruwa da tsaki kan su taimaka musu.
Mun zo ne mu kai koke zuwa ga mai girma gwamna a bisa alkawarin da ya yi wa malaman Bezza, wanda ya ce kowanne daga cikinsu ya yi masa alkawarin permanent pensionable offer. Daga bisani kuma ya kirawo mu domin mu zo mu yi screening, kuma muka zo muka yi screening ɗin nan, sannan aka kirawo mu kuma izuwa mu zana jarabawa. Wanda muka zo muka yi jarabawan nan, a wajen jarabawa tun daga nan muka fara ganin canji, sai ya zama cewar lallai jarabawan nan ba sunayen mutane da yawa waɗanda suka je suka yi screening ɗin nan, sai baƙuwar fuska.
Fata na gwamna i dubi wannan kokenmu, muna da yawa, muna da yawa. I duba wannan roƙon namu, i bincika dan Allah dan Annabi, i bincika wannan harkar da ya alƙawarin zai mana.
Kan wannan batu ne kuma filin Inda Ranka ya tuntuɓi babban daraktan hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano ta wayar tarho don jin matsayin ƙorafin malaman Besda.
To amma bai ɗaga wayar mu ba. Mun kuma aike masa da gajeren saƙo, shi ma babu amsa, amma za mu ci gaba da bibiya don jin inda gizon yake saƙa. To wannan kenan. Yanzu kuma sai hukumar Hizba, inda ta ƙaddamar da Operation Goron Sallah a dandalin 'yan caca, inda ta kama mutane su kimanin 15 da suke lala katin caca, ciki har da wata mace da ke zaman kartagiya uwar caca. Dakarun hukumar dai sun gabatar da kaman ne a unguwar Badawa da tashar Kofar Wambai. Wasu daga cikin waɗanda ta kama ɗin sun yi ƙarin haske.
Na je kasuwa na da na ce bari in zo in ɗan haɗa wasan tunda akwai Yufa jiya an yi Champions League. Na zo zan buga, ban ma buga Yufa ba ma aka zo kawai na ga an zo an tattare mu.
Ni wucewa na zo yi aka haɗa da ni.
A'a, to ai wurin shago ne.
To ai kaga za ka iya shiga ka ga me ake yi.
Oke.
To ina regretting mana, ba dole ba. Ko yi mana alfarma kawai.
Ya muku afuwa.
Da yake jawabi, muƙaddashin babban kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano, Mujahideen Aminuddin, ya ce za su ci gaba da wannan aiki ba dare ba rana.
Wasu ma ba 'yan Kano ba ne, wasu ma ba al'umman ba ne, wasu ma ba addinin mu ɗaya ba, amma sun zo sun haɗa ƙarfi da ƙarfe suna ta ɓata mana yara, wanda idan yara ya tashi a wannan baka san inda zai tsaya ba. Shi sa yanzu muka fito da sabon operation na sunkuru, kai kaɗai za mu iya zuwa mu ɗauka mu cika da kai, amma caca ba Kano babu caca. Duk inda mutum yake a mara kyau sani Hisba is watching, Hisba za ta iya cako ka ta ɗauki ɗaɗɗaya da kai ta yi gaba.
To Allah ya taimaka. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu leƙa kotu, inda matan nan da ake zargi da yi wa maƙociyarta ƙazafin maita ta gurfana a gaban kotun shari'ar musulunci. Tun da fari dai Ummi Umar Sabon Gida ce ta kai ƙarar Fa'iza Usman bisa zargin ɓata mata suna ta hanyar cewa da ita mayya. Hakan ya sa 'yan sanda suka gurfanar da ita a gaban kotun shari'ar musulunci ta Sharaɗa Hizba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa. Kuma bayan karanto mata ta amsa laifinta, amma ta ce a yi mata afuwa, ɓacin rai ne ya sa ta faɗa mata hakan. Kotun kuma ta kafa mata shaidun ikirari, ta kuma yanke mata hukuncin ɗaurin wata 4 ko taron naira 30,000 tare da rubuta takardar ba da haƙuri da zaman lafiya. Bayan fitowa daga kotun ne kuma wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da mai ƙara.
Ta ce min ni mayya ce, ni kuma ban san yadda ake maita ba, ba mu da maita ko kaɗan a rayuwarmu. A gabana ta ce wa mai shari'a ita ƙarya take yi, ɓacin rai ne ya sa ta ce mini mayya, mai shari'a ya hukunta ta daidai da abin da ta yi. Na gamsu, Allah ya ƙara mai ɗaukaka.
Ita ma wadda aka yi ƙarar ta yi bayani tare kuma da ba da haƙuri.
Ni dai ba haka dai na ce da ita ba, saboda ni har cikin zuciyata ba haka na faɗa mata ba. Ni ma dan ta gaya magana ne shine ni ma na gaya mata, saboda ba akan haka ba ne ba. Ita kuma ta fassara a matsayin na ce da ita mayya, ni kuma ban ce da ita mayya ba. Ya ɓacin rai ne na faɗa don saboda kuce-kucen da muka yi da ita ne nan na faɗa akan yara. Na tabbatar ba ita bace ba, ba mayyar bace ba. Eh, ina ba ta haƙuri, Allah ba ta haƙuri.
To Allah ya kiyaye gaba. Duka dai daga kotun, inda wani matashi ne wanda ya gamu da ɗaurin talala aka yanke masa hukuncin share masallacin harabar hukumar Hizba har na tsawon mako 2 bayan samun sa da aka yi da laifin cin mutuncin abokinsa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana tafa da yadda lamarin ya kasance.
Matashin mai suna Usman Abubakar ya gurfana a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 2 da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Isa Rabi Kade Magaya. Bisa kushe tumar ɓata suna, ko bayan karanto masa ya amsa laifinsa, kotu kuma ta kafa masa shaidun ikirari, ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin talala inda zai dinga share masallacin Juma'a na Hizba na tsawon sati 2. An dai same shi da ɓatawa mai ƙara wato Usman Muhammad Gandu inda ya ɓata masa suna, hakan ya sa kotu ta masa wannan hukunci ta kuma danka shi a hannun jami'in gidan gyaran hali ASC Audu Ma'azu Dan Hajiya. A wani labarin kuma da kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, kotun ta yankewa wani matashi mai suna Yusuf Abdulrahman hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara da kuma ɗaurin shekara 1 ko biyan taron naira 40,000. Tun da fari dai an gurfanar da shi bisa ƙunshin tuhume-tuhume wato shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Ko bayan karanto masa ya amsa laifinsa, inda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu ta yi masa hukunci nan take. Kotun kuma ta kafa masa shaidun kirari ta kuma yanke masa wannan hukunci na wata 6 babu zaɓin tara.
Da kuma hukuncin shekara 1 ko biyan tare naira 40,000. An dai same shi da zuwa masallacin Juma'a na garin Gayawa ya sace batiran sola guda biyu da kuma amplifier wanda kuɗinsa ya kama 180,000.
To ai dama duk wanda bai ji bari ba, an ce ai zai ji hoho. Nan ma dai wata mata ce ta tsinci talatar ta a Laraba bayan da ta so yin amfani da gawa a matsayin garanto don ta karɓi bashin banki. Don jin yadda tusa ta ƙurewa bodari, ga wakilin Murtala Abdullahi Ɗansudu da yadda wannan mata ta shiga hannu.
'Yan sandan na ƙasar Brazil sun yi ramda matar ne sakamakon zarginta da yin amfani da gawa don zambatar wani banki da ke can birnin Rio de Janeiro ya bata bashin wasu maƙudan kuɗaɗe a madadin wannan mamaci. Matar dai ta buƙaci waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne saboda kawai ta kashe wutar gabanta da su, sai dai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba har sai ta yi amfani da wannan gawa ta hanyar yin basaja da ita domin ta rattaba hannu akan wasu muhimman takardu da za su sa hale bankin ya bata bashin. Haka ne yasa ta yi amfani da basirarta ta hanyar yin amfani da keken tura marasa lafiya wajen zaunar da wannan gawa daren dam ta yadda duk wanda ya gani zai yi zaton mutumin nan a raye yake. Sai dai hakar wannan mata ta gaza cimma ruwa ne a daidai lokacin da hotunan ta na bidiyo suka fara yaɗuwa a wannan ƙasa, waɗanda suka farke mata laya ta hanyar nuna wa jami'an tsaro irin dabaru da kulumbotun da ta yi amfani da su na kama hannun wannan mamaci tare da fakar ido taron gaɗa sainin akan waɗannan takardu. Sauran iris wannan banki na Itaú Bank su danka mata wannan makudan kuɗaɗe da suka kai har kimanin dala Amurka 3,000 asirin ta ya tono. A yanzu dai haka 'yan sandan da ke can ƙasar Brazil na ci gaba da bincike akan wannan lamari.
To ai dama Hausawa na cewa kowa ya hau motar kwaɗayi ai a tashar wulaƙanci za a sauke shi. Allah ya raba mu da san zuciya. Hausawa kan ce ikon Allah wai na kwance ya faɗi. Likitoci sun ciro wani kifi mai rai daga cikin wani mutum. Wannan fa shi ake kira da mai rabon ganin baɗi, ko ana dakawa a turmi sai ya gani. Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah yana da ci gaban labarin.
Tun a ranar 20 ga watan Maris ne aka shigar da wannan matashi mai shekaru 43 cibiyar kiwon lafiya ta ƙasar Vietnam domin yi masa aiki, don likitoci tuni suka ba da sanarwar cewar an gano wani abu mai motsi a cikinsa, duk da cewar shi ba mace ba ne kuma bai da mahaifa. Ballantana a ce ya samu ciki ne. Tun da fari dai wannan mutum mai suna Johnson Man ya je asibiti ne da ƙafarsa a can ƙasar Vietnam domin gaya musu cewar cikinsa ya dame shi da ciwo. Bayan kuma da ciwo ya tsanani ne likitoci suka ba da shawarar cewar a kwantar da shi domin a yi masa gwaje-gwaje. Bayan kuma gano gwaje-gwajen ne likitoci suka gaya masa cewar ai akwai wani kifi a cikin cikinsa, bayan da ya shiga cikinsa ya kuma makale tsakanin hanjinsa. Abin mamaki a cewar wannan mutum shine ya daɗe yana fama da wannan ciwo, to amma dai bai san cewar wani abu ne raye yake rayuwa a cikinsa ba. Ko da yake dai likitocin sun bayyana masa cewar abin da ya fi shine a zaro wannan kifi da ke cikin cikinsa domin tabbatar da gaskiya. To amma dai wasu daga cikin likitoci sun ce dama can akan samu tsutsar ciki, don haka wannan kifi an ce ya kama da tsutsar ciki, to amma dai kifin ne kamar yadda suka ambata.
To an gaida Yusuf. Kafin mi sallama kuma, filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wata bayuwar Allah mai suna Jummai Ahmad wadda take fama da lalura. Za a yi mata aiki a kan kuɗi naira 15,700, tana neman taimakon ku. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Musa Usman da ke neman kuɗin makaranta naira 98,000, ya ce ba shi da hali. Da fatan shi ma za a taimaka. Sai kuma na wata baiwar Allah Asma'u Abubakar Sani, ita ma tana neman kuɗin makaranta naira 70,000, da fatan duk za a haɗu a taimaka. Duka-duka kuma da haka shirin na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka taimaka wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.